His Excellency Malam Dikko Umar Radda PhD CON, kullum abin da ke gaban shi magana ce ta talaka, kuma ya yi umarni ga duk wanda Allah ya ɗora mu matsayi a cikin gwamnati shi a matakai daban-daban, tun daga ƙaramar hukuma har yanzu a gwamnatin tarayya, da cewa babu abin da za ka burge mai girma gwamna sai ka dawo cikin jama'a ka kuma ka kula da su. Wani misali, abin da ka yi ka yi ƙoƙari, kuma abin a yaba ne. Kuma mai girma ɗan majalisa da ka tara mu a wannan wuri, ina godiya da ƙoƙarin da kai, nuna yaba maka. Kuma ni ban yi mamaki ƙoƙarin ka ba, kuma na yi aiki tare da kai a lokacin da yake ba da shawara akan harkokin kuɗi da banki, kai ne ciyaman ɗin kwamiti ɗina. Na san ƙoƙarin da muka yi a wannan lokacin, na san irin jajircewarka. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske.
Tun da an damu Bala Abubakar wanda ya kore ne kuma domin mun yi girman da ba mu zuwa taron flashin. Duk inda ka gama ya mun ƙasa ko mun ga ƙasa. To tun da an damu da faru ko da Bala Abu zo nan, yana ganin ɗan majalisar shi ne yake ya ganin muka ne muka yi abin ba daidai ba ne ba mu haƙura. Yana tabbatar da da malam magana ga wanda nuna man cewa ga mu kuɗi nan kuma bari wanda za a kaddaro mai wannan abu na ƙara wannan na gani cewa lallai abin da wannan magarabin da yake kawai abin da ba mai da shi ba, ka tara mu ka share ƙarya bayan muka yi nuna mun Allah ya zai ya kawo da shi gare ba. Wannan shi ne muka bari kuma kan shi muka tsaye. Saboda ka nan majalisa, wannan abubuwa da kwamishina ya yi, muna godiya ƙwarai da gaske. Na tabbata kwamishina babu maganar ƙarya tare da shi a sani na da shi bai yi kama a wani gari wanne nan garin. Saboda ka duk abin da ya rusawa na garzu da su, na yarda jam'iyyar APC na godiya.
Comrade Sani, ina wani inga ka, Ɓaure Zango, ka nuna ƙwazo da ƙwarewa, majalisar tarayyar mu ka jura ɗawainiya.
Ɓaure Zango ga gaskiya dai ta nuna, Comrade ɗan Sani gaskiya dai ya nuna. Ina ya shi babu ya shi ta ko ina yau mun auna. Baya son ran talaka yayi zafi kuna. Ɓaure Zango farin wakili mun samu. Comrade Sani farin ciki yau ya bamu. Ya kai ƙudurirrika a gyara gurarenmu. Ɓaure Zango ashe muna a cikin sa'a, mu tare miyo bai'a.
Ba tun yanzu ba na san Honorable Sani Lawal Garki jajirtacce ne wajen sharewa al'umma kukansu tun yana majalisar dokoki ta jihar Katsina. Mataimakin gwamnan jihar Katsina, Honorable Faruk Lawal Jobe, ya bayyana haka a garin Zango da ke cikin karamar hukumar Zango yayin da yake kaddamar da rabon tallafi ga al'ummar ƙananan hukumomin Zango da Ɓaure a nan Laraba 12 ga watan uku shekarar 2025 da Honorable Sani Lawal Garki ya samar ga al'ummar Ɓaure da Zango albarkar azumin watan Ramadan domin rage masu raɗaɗi da samun walwala da jin daɗi gudanar da wannan ibada. Mataimakin gwamnan ya ci gaba da cewa:
Wanda a cikin ikon shi muka tare a wannan wuri domin shaida abin alkhairi na kula da al'umma da sauke nauyin shugabanci wanda ne bai Sani Lawal a yau. Kuma ya yi shi a daidai lokacin da Allah ke sa a taimaki bayan shi, wato lokacin azumi. Saboda haka muna taya ka murna, Sani Lawal, bisa ga abubuwan da aka yi a yau. Mun ji bayanai iri-iri da irin mutanen da za a tallafa ma, da yau maƙudan kuɗaɗen da ka sanya ciki. Misali na bin misali ya sama da naira miliyan 104. A matsayin na wanda muke sa a kula da talaka, domin jagoran mu mai girma gwamna, His Excellency Malam Dikko Umar Radda PhD CON, kullum abin da ke gaban shi magana ce ta talaka. Kuma ya yi umarni ga duk wanda Allah ya ɗora mu matsayi a cikin gwamnati shi a matakai daban-daban, tun daga ƙaramar hukuma har yanzu a gwamnatin tarayya, da cewa babu abin da za ka burge mai girma gwamna sai ka dawo cikin jama'a ka kuma ka kula da su. Wani misali, abin da ka yi ka yi ƙoƙari, kuma abin a yaba ne. Kuma wannan shi ne karo na biyu da na fito Na ga abin da 'yan majalisar dattawa, 'yan majalisar tarayya suke yi. Ranar Asabar mun je Kankara, mun ga abin da ɗan majalisar Kankara Faskari Sabo ya, kuma ga mu a Zango muna ganin abin da ka yi. Ba za mu gajiya ba wajen zuwa duk inda aka kira mu domin mu je mu gani irin abubuwan da aka yi na cika alƙawarin jama'a. Kamar yadda mai girma mataimakin jam'iyya ya faɗa, yanzu lokaci ne na sa ido mu ga cewa cikin ƙoƙarin da aka yi na ganin cewa an zuwa mana baya, an ba mu dama a yau mu ne shugabanni a mataki daban-daban, to mu kuma muke mu yi baya. Don haka muna kira ga saura, muna jiran kiransu domin mu je mu shaida mu ga abubuwan da ake da mutane.
Shi ma a nasa jawabin, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Bala Abu Musawa, ya ce.
Ƙaddamar da kayan azumi wanda ɗan majalisar mu na wannan yanki zai bada a yau. Kullum ina tuna da Zango da gari na inda na fito, kuma abokan tagwanci ne wajen zaɓo mai girma Dikko Radda. Mu ne cikamakin zama mai girma gwamna ya zama a firamare. Musa da Zango mu muka taka rawa da hirmiya. Shi za muke tagwanci a duk lokacin da muka zo, muna kuma kullum mu cika baki, kuma duk abin da aka yi mun cancanta, tun da muka zo da hidimar mu gaba ɗaya, muka je wa ƙura muka malam Dikko Umar Radda, wanda yanzu shi ke mai girman ke gwamna. Saboda haka nan mun ba da Zango a kullum ƙura mu da mun jewa ta a banza ba, a mun jewa ta inda ta zama abin arziki, ga kuma ana fitan arzikin mun kuma san a matsayin mu na musulmai, man dalla ala alkhairi ya kafa ilu duk abin da duk wani ɗan zai yi, to mun tabbata mun ba da Zango muna da special allocation, kuma ma ko da siyasa ta koma ko gori na muna da abin gori, balle ma ba ta kai wanda zai da wani abin arziki. Ai dama sai an gaza ne ya ke gori, to duk ba bai gaza ba, sai dai mun ga muna da an ga kamar na abubuwan arziki ne ke yi inda Allah ya ba da kunya da ruwa da ruwa da ruwa siyasa mu shi da an gama za a riƙa cewa mun shi da karfa ne wanda muka zaɓe ne abin arziki. To yau Allah ya ala muku rana Zango, mataimakin gwamna da mataimakin shugaban jam'iyya ke a garin Zango, kuma mun yi dole da shiya ɗaya, shiya ta guntuwa, shiya ta mazamanar siyasa, shiya da duk wanda ya gani a wurin mai ƙoƙari ne. Muna cika baki ko da wani yan daura sun san dole ne zai siyasa shi ya furtuwa. In aka gani da mukami a shi ya furtuwa, to ka tabbatar ba ran ba ne, ka tabbatar ya cancanta, ka tabbatar zaman da yake yi ba zama ba ne na cika na azami. A da ka tabbatar da shi ya furtuwa, ka san namijin duniya ne. Da yau ne zo ƙarshe ga ma a Zango, kuma ga alama na yanke wani wanda shi ma kuma ɗan shi ya kamu da girma. Tun da daga an damu ba za a Abubakar wanda ya zo ne kuma to mu mun yi girman da ba mu zuwa taron flashin, duk inda ka gamu ne mun ƙasa ko mun ga ka ƙasa da kuma daga an damu da faru ku da ba za a mun zo nan, yana ganin ɗan majalisar shi ne yake ya ganin muka ne muka yi abin ba daidai ba ne ba za mu haƙura. Yana tabbatar da da fara magana da wanda nuna man cewa ga buhun kuɗin nan kuma bari wanda za a ƙaddamar mai makaranta. Wannan abu na ƙara wani labari cewa lallai abin da wannan matsalolin da ya karanta zuwa ranar garin da aka bani domin a ƙaddamar da abubuwan da za a yi. Kuma ina tabbaci ina da lokaci, idan ma an ce na tsaya na ga kwaban ƙarshe a ita idan da zai shige ta yato ni, to zan zo gaban da mun mutu taron falashin ko da mataimakin gwamna ya ban nan, a za mu tabbatar da cewa duk abubuwan da aka ba Bala ya ƙaddamar sun tabbata, sun mutane sun amfana da su. A jam'iyyar wata APC mun abin da muke buƙata ke ba yawan kayan ba, a ka ba da abin da kuma zuciyar ka ta yi, zuciyar ka ta ɗaukar ma iya ma mutane gaba ɗaya sai Allah ne. Amma in ka ba da daidai abin da ka iya, mutane masu haƙuri ne, kuma kowa na buga daidai gwargwado. Ɗan majalisar jihar na iya kai yanzu, ɗan majalisar tarayya na iya kai, kowa Ita kuma gwamnatin za ta zama bulldozer. Saboda haka ne idan baka samu wani za ka samu nan wurin. Kawai abin da ba mai da shi ba, ka tara mu, ka share ƙarya bayan mun kai nuna mun Allah ya zo ya kawo ba su gare ba. Wannan shi ne muka bari kuma kan shi muka tsaye. Saboda haka nan majalisa, wannan abubuwa da kwamishina ya yi, muna godiya ƙwarai da gaske. Na tabbata kwamishina babu maganar ƙarya tare da shi a sani na da shi.
Da yake jawabi, Honorable Lawal Sani Garki ya yi godiya ga al'ummar ƙananan hukumomin Ɓaure da Zango bisa goyon baya wanda suke bashi tare da addu'o'in samun nasara. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sanya ake samun waɗannan nasarori.
Ba abin da za mu yi ma al'ummar mu sai dai godiya da irin goyon baya da haɗin kai da suke bamu. Goyon bayan su ne ya sa muka samu wannan nasarori da muka samu. Kuma mu ba masu mai ba ne, muna kuskure, inda muka yi kuskure a hankali da mu za mu gyara. Amma kiran da zan yi ma al'ummar mu shine sai an yi haƙuri kafin a cimma nasarar rayuwa. Da izinin Allah mun san nauyin da yake kan wanda al'umma suka ɗaura mana na wakilci da suka ɗaura mana na ƙaramar hukumar Zango da Ɓore. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dafa mana, ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da Allah ya ɗaura mana. Bayan haka kuma ina miƙa godiya na musamman ga shi mai girma gwamna da mataimakin shi da shugabannin jam'iyyar mu na jiha da na ƙananan hukumomin mu, da irin su ma goyon baya da suke bamu da shawarwari da duk abubuwan da ya dace. Bayan haka kuma muna godiya da wannan ƙoƙari da shi mataimakin mai girma gwamna ya yi tattaki domin wannan taro namu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna addu'a wannan wata mai alfarma da muke ciki, fitintunin da ke damun mu na kashe-kashen rayuka a ƙasar mu da jihar mu ta Katsina, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya yaye mana shi alfarman wannan wata mai albarka. Tabbas al'umma abin da ya kamata su shine su auna su ga irin ƙoƙari da wannan jam'iyya ta mu take. Mu muna alfahari tun daga 2015 da APC ta fara mulki, ƙaramar hukumar Ɓore da Zango an samu canje-canje wanda ba su lissafuwa. So don haka muna son al'umma su tsaya su yi nazari, su yi lura sosai. Wannan masu doki da suka kunno kai, al'umma su sa ido sosai, 'yan neman opportunity ne. Abin da ya kamata gwamnan mu ya mana a wannan jiha tamu, ya mana shi. Ko yanzu aka buga ganga, mu muna tare da gwamnan mu 100% kuma muna tare da jam'iyyar mu, jam'iyyar APC. Bayan haka, ɗan uwana ɗalibai, ina ƙara jan hankali a gare ku. Wannan abu mun sa shi, mun yi ƙuduri, kuma kyakkyawan ƙuduri idan ka yi shi, insha Allah ko baka cika ba, Allah zai baka wannan ladan. Kuma mun yi ƙudurin shi yau shekara guda kenan, kuma mun cika. Dalilai da ya faru na hali da yanayin al'umma suke cikin wancan lokacin, muka ce gara mu kalli al'umma da ake cikin yanayi na matsalolin rayuwa, mu taimake su, daga baya mu da kanmu sai mu taimaki kanmu mu ɗalibai. Kuma insha Allah muna mai tabbatar muku cewa mu a Kano insha Allah. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, Allah ya saka da alkhairi.
A nashi jawabin, kwamishinan ma'aikatar yaɗa labaru da al'adu na jihar Katsina, Dr. Bala Salisu Zango, ya bayyana ayyukan ci gaba da ɗan majalisar ya aiwatar da kuma waɗanda yake shirin aiwatarwa a mazaɓun Ɓaure da Zango da yake wakilta.
Ana hakika da kuma gwamnan jihar Katsina da sauran jama'a wanda suka halarci wannan wuri, ina so in tabbatar muku da cewa a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci na ƙasa da shekara 2, wannan bawan Allah ya gabatar da ayyuka a waɗannan ƙananan hukumomi masu amfani, sama da ayyuka sun kai kusan guda 100, sama da 100 na ga a rubuce. A ba lokaci ba zai ba mu dama mu zaina su duka ba, amma za mu zaina wasu cikin su. A ana hakika jam'iyya ko kuma in ce mutanen ƙaramar hukumar Zango da Ɓore da suka zagaya suka yi talla, wannan bawan Allah ya furda mu kunya, ya furda jam'iyyar APC kunya a wannan ƙananan hukumomi guda biyu. Domin ya yi duk abin da ake so, ya yi duk abin da ake buƙata Na taimakon al'umma da kuma taimakon 'yan jam'iyya. Ya buga mu kunya, ya buga al'umma kunya, kuma in Allah ya sa da muna da tabbaci cewa muna kula da kwan da zai ci gaba da ayyuka na alheri irin wannan. A saboda lokaci, zan bayyana kaɗan daga cikin abubuwa na alheri da ya gabatar a wannan ƙaramin hukumomin Zango da Ɓaure. Abu na farko shi ne, a bara mun san yadda muka taru a Ɓaure, wanda mai girma kafin mu da kuma jihar Katsina ya wakilci mai girma gwamnan jihar Katsina, a inda aka raba ₦20,000 da mutane 550 a ƙananan hukumar Zango da Ɓaure da sauran ƙungiyar 10,200. A haka dai kuma wannan ba Allah ya bayar da kuɗi wanda suka kama naira dubu miliyan 75 a waɗannan ƙananan hukumomi na Zango da Ɓaure. Ya biya JAMB, kuɗaɗen JAMB, saboda mun san ilimi shi ke gaba da komai. In kana da rubuta, kana da bincike a kan ilimi, idan za ka yi zaɓe ba za su ilimi su ka da ilimi. Ya biya kuɗaɗen JAMB, jarabawar JAMB da yara ɗalibai guda 100 a ƙananan hukumomin Zango da Ɓaure. Sannan ya biya kuɗin tara yadda WAEC ta yi ma wasu makarantu a Zango da Ɓaure, wanda suka ma kuɗin da ya biya naira miliyan 2,550. Ya gina kwalta ta kilomita 5 daga tsakanin ɗan gida zuwa Mabara, kowa ya san da muna da muna takawa. Ya gina block mai classroom guda biyu a Kurkin Primary School, wato a taron ma a ƙaramar hukumar Ɗorayi. Ya gina solar borehole, wato ta ba da ruwa da tanki da komai, a Marake ya gogora a ƙaramar hukumar Ɗorayi. Ya sake gina irin tare solar wadda ke ba da ruwa da gabatar da komai a Ciroma a ruwa a ƙaramar hukumar Ɗorayi. Ya sake gina block na primary school a Burkutu Primary School. Ya gina block na primary school a ƙwaryar Sallah. Ya gina block guda biyu da classroom guda shida a Magaji Primary School Yanki. Ya samar da a hasken masu amfani da hasken wutar rana a ƙananan hukumomin Zango da Ɓaure wanda za su ƙirga ba za su iya kawo lissafin su ba. Ya raba taki ga manoma ƙananan hukumomin Zango da Ɓaure, mutum manoma guda 600 suka amfana da wannan taki. Ya gyara transformer a nan cikin garin Zango a Ƙofar Gabas. Ya sa street light second phase na biyu a ƙananan hukumomin Zango da Ɓaure. Ya gina hannu babban gona tuƙa-tuƙa a ƙananan hukumomin Zango da Ɓaure a garuruwa ga sunan Sabon Gari, a Sabon Gari Bushe, Ɗan Ari, masallacin Izala na Garki, Mai Bara, Kilowa Izala a Gana a Ɓaure Local Government. Ya gina borehole na amfani da kuma abin da ya shafi noman rani a ƙananan hukumomin Zango da Ɓaure. Ya ba da buhu 1,200 na 50 kilogram na shinkafa da manoma masu amfani da wasu noman shinkafa. Ya koya ma yara, ya ɗauki yara an koya musu yadda ake amfani da kwamfuta da intanet a ƙananan hukumomin Zango da Ɓaure. Ya gyara masallatai a garuruwa da dama, Sawani, Garki da ina ne ga suna ƙananan hukumomin da Ɓaure. Ya sake gina block na primary school a da store a ƙaramar hukumar Zango. Ya yi primary school a Kagara Festival a ƙaramar hukumar Ɗorayi. Ya gina community secondary school. Ya bayar da hasken wutar lantarki a street light a garuruwa ga sunan sun kai guda 20 a ƙananan hukumomin Zango da Ɓaure. Saboda haka waɗannan kaɗan daga cikin ayyuka na alheri da wannan ba Allah ya gabatar a ƙaramar. Ya fuka murna, muna ba muna ta da murna wannan ba Allah ya fuka murna, ya fuka jama'a murna, ya fuka.
Mafi yawan mutanen da suka tofa albarkacin bakinsu a wurin taron sun yaba da wakilcin Kwamar Sani Lawal Garki a zauren majalisar tarayya, sun kuma yi kira ga al'ummar mazaɓun biyu da su ci gaba da ba da goyon baya ga jam'iyyar APC domin ci gaba da shan roman dimokuraɗiyya. Taron ya samu halartar shugaban ƙaramar hukumar Zango, Honorable Ahmad Aliyu Babangida Yar Daji, sai takwaransa na ƙaramar hukumar Ɓaure, Honorable Adamu Fele, shugabannin jam'iyyar APC, wakilin mai martaba Sarkin Daura, wasu daga cikin daraktocin ƙananan hukumomin Ɓaure da Zango, limamai, magaddai, ɗalibai, 'yan siyasa maza da mata da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Umar Ajiya, Mobile Media Crew.